Rai ɗore ko kuma mazan fari, ko kun san cewa wannan ganyen da kuke gani kuna ƙyale shi ko kuma kuna wucewa yana tare da magunguna sosai wanda ba adadi? Idan ba ku sani ba, ku zo in gaya muku kaɗan daga cikin su. Na farko dai, kamar yadda kuke gani, rai ɗore ma'ana mazan fari yana maganin toshewar mafitsara, sannan kuma rai ɗore yana maganin warwarewar jijiyoyi musamman ga masu paralyzing. Rai ɗore yana maganin ƙurarraji irin na bayan fata, sannan kuma rai ɗore mazan fari yana maganin ciwon ciki. Rai ɗore zai magance muku tsutsar ciki. Rai ɗore yana magance warin baki. Rai ɗore yana maganin ƙarfin maza ta hanyar ƙara kauri da tsayin gaban ɗa namiji. Rai ɗore yana taimakawa wajen tsayar da amai, bugo da ƙari rai ɗore yana maganin zazzaɓin malaria kamar yadda muka sani.
Yadda ake amfani da shi ta hanyar toshewar mafitsara da ciwon ciki, ana ɗiban rai ɗore sai a shanya shi shanyawar ɗaki, a daka shi ya bushe ya zama gari, sai a riƙa ɗiban teaspoon ana shan shi ne a cikin ruwa ko kuma a cikin shayi ba madara. Haka ne kuma mai fama da tsutsar ciki zai yi amfani da shi. Mai ƙurarraji kuma yana daka rai ɗore ne sai ya riƙa barbaɗa a saman ciwon shi ko kuma ƙurarrajinsa da suke bayan fatarsa. Wanda yake fama da riƙewar jijiyoyi kamar masu paralyzing, ana daka rai ɗore ne sai a kwaɓa shi da wani mai ko kuma man shanu haka ko kuma makamancin irin haka, sai a riƙa shafawa a wurin ana massage. Ɓangaren ƙarfin maza, ana ɗebo jijiyoyin rai ɗore a bar su su bushe, bayan sun riga da sun bushe sai a zuba ɗan karamfani da ƴar citta, sai a daka su a riƙa sha a shayi sau biyu safe da yamma, bi iznillahi ta'ala yana ƙara kaurin gaba da tsayi da dai sauransu. Allah ya sa mu dace.